Malamai suka ce to wannan Annadar bin Haris abin da suka yi, sai Allah ya ce mai
وإن يوما عند ربك كألف سنة مما تعدون. وكأي من قرية أمليت لها وهي ظالمة وهي ظالمة ثم أخذتها وإلي المصير.
Ayya. Imamul Bagawi ya kawo wani kisa, in faɗa kisan ko na wuce? In faɗa kisan? A daidai wannan aya Imamul Bagawi, kuna jin sunan shi ko? Tun jiya muna maganganu akan kisosin da ke kawa, ku duba daidai ayan za ku gani. Abinda Imamul Bagawi ya ce, wata mata ne suka yi auren sirri. Kun san yanzu shine yayin da ake yi kenan, a yi auren sirri. To shi Imamul Bagawi abinda ya ce, amma bai faɗa sunan garin ba saboda makaranta in sun zo suna karantawa kar garin su ce an ci mutuncinsu. Ya ce wani gari ne alƙarya, alƙaryan ɗin duka mutane da suke ciki mafi yawansu, wato idan ka zo yin jarabawa, idan aka ce ana so a ci 100, idan ka ci 80 ko ka ci 75 ko ka ci 95, ai kaga ka ci 100 in ka ci 95, saboda biyar, amma ai baka ci biyar ɗin nan ba. Amma in za a baka maki za a yi adalci, in babu wani wanda ya wuce ka, ana iya cewa ka ci 100 gaba ɗaya, ko ba haka bane? To malamai suka ce annabawa da aka aiko su kaf duk 'yan birni ne aka aiko, ko da an samu ɗan ƙauyen, amma 'yan birni sun fi yawa. Kuna gane maganan? Don haka malamai idan ka zo za ka yi magana, shi Imamul Bagawi ya ce duka mutanen garin makaryata ne, ko da za a samu masu ƙarya masu gaskiya, to amma mafi yawa su majority, to su ne masu ƙarya. Limamin maƙaryaci ne, masu shaida maƙaryata ne, masu mai ɗaura auren angon maƙaryaci ne. To sai aka je aka ɗaura, sai suka yi auren sirri da namiji, da wani namiji, da wani namiji, haka sai suka ɗaura auren sirri. Shi Imamul Bagawi ya kawo wannan labarin, ba ni ne na kawo labarin ba. Da suka yi auren sirri, sai wannan auren masu shaida maƙaryata, limami maƙaryaci, ango maƙaryaci, amma matan ita ba da ƙarya ba, ita ta zo da niyan gaskiya ne aka yi aure. Aka yi aure na sirri. Bari mu ɗan je gaba, ana yi, ana zama, ana zama, ana zama. Ƙila an yi auren saboda ɗan wani abun hannunta ne, ƙila an yi auren saboda ko kyanta ne, ƙila an yi auren saboda wani abun da ake ganin za a samu a gwajenta. Ka san akwai matan da idan tana zawarci a waje, in kai takamanka kwaɗayi ne, za ka ga tana saka kayan yau daban, kayan gobe daban, sai ka ɗauka wata bala'iyyar mai kuɗi ne. To idan kai mai kwaɗayi ne, in ka zo ka aure ta, ka zo ka ce wallahi akwai kuɗin da nake tsammani ba biya ne ba, ina ɗan son ki ɗan bani aron 500,000 ko miliyan 2 haka. Inda ce miliyan 2 da ni da shi wa ya aje wani, sai ce a sha, sai ya ga bai yi sa'a ba, to zai nemi hanyoyi da zai kore ki, saboda abin da ya targeting ba shi bane. Ina fata an gane. To ko wancan ne, oho, ni dai wannan na gwada misalin ne, amma abin da Bagawi ya kawo ga abin da ya kawo. Yanzu bari mu je kai labarin Bagawi. Ya ce aka ɗaura aure. To auren nan in an ɗaura a musulunci ba a wasa a ce Allah, wannan Allah ne. Ba a wasa kuma a ce wannan Annabi Muhammadu ne. Ba a yin wannan wasa, kun gane? Sa'an nan kuma ba a wasa matanka ka zo ka ce na sake ki, sai ta ce inna lillahi ka sake ni, ya ce la, wasa ne, ta saku wallahi. Ba a wasa da wannan. Ina fata an gane. Kun gane ko? Ba a wasa da wannan. Saboda haka aka ɗaura aure. Kaga aure ya ɗauru a addinin musulunci ko? Tafiya ya yi tafiya, ma'ana an samu tsawon lokaci. Saboda haka sai ya zo